Wanda da kafin in zama yaron Super Sanata akwai mai cewa Habuna, amma yau Super Sanata shi ya nuna cewa Habuna ne. Dan na gaya maka iya wannan abun kaɗai, iya wannan wanda kai da ina a jihar Kano tunani na a bani ko da SR, ko da SR ba a bani ba, ballantana SA, ballantana SSA. Amma Super Sanata ya ɗauko wannan, wanda idan na yi fushi ba daban ba dan kan faɗa ba, sai in ce ni ɗin nan yanzu in zama ni ne mai naɗa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Ka san idan ka ganni ina murmushi ina dariya, to ta samu, saboda mu daman nurin ala nurin.
Eh, haske bisa haske.
Yawwa, an san mu da yabon ma shugaba manzon Allah, kuma an san mu da gwagwarmaya irin ta siyasa, kuma an san mu a midiya da yawa. Saboda haka take, wasu su yi mana uzuri, masu halin kirki da na akasin haka. To wanda yake jin haushin mu dan muna akasin haka, muna ba shi haƙuri, wanda kuma yake ƙaunar mu saboda girman ma'aikin Allah, to muna tare kuma muna ƙaunar kowa, har maƙiyan namu da suke sukan mu ta wani fanni daban-daban, duk muna ƙaunar su. Babu wani abu. Muna yi wa mutanen Najeriya, mutanen Arewa, musamman mutanen jihar Kano, dan an kwana biyu ba a ganni a midiyan nan ba. Cike nake da farin ciki, na taho a guje a miliyan dan na yi wa Super Sanata, shugabanmu, jagoranmu, mai saita mu, mai kora mu, mai danna mu, Barau Jibrin Maliya, na zo in masa godiya wacce ba ta da adadi. Shi yasa kaga bakina ya ƙi rufuwa. Babban ɗan jarida.
Wace godiya ce wannan?
Wallahi godiya na zo yi masa a yanayi da nake ciki, bani da lafiya ma, na kwance, amma bawan Allah nan wanda su basu ma sani ba, ana ta kira na za a zo a rabon babura da za a raba wa 'yan ƙwallo da ma'aikata. Ana ta kira na in zo gurin, ina ɗaya daga cikin wanda zan entertaining. To ni kuma Allah ya saukan mun da imtihani na zazzaɓi wanda sai da ya kai na har da kwanciya a asibiti. Wasu da yawa sun je sun duba ni a gadon asibitin nan, to su basu ma sani ba. Amma bawan Allah nan kawai sai ya aiko ya ce a kira ni in zo in karɓi appointment letter ɗina ta aiki da ya bani a birnin tarayyar Abuja. Ka ganta, wato ni sanata bani da bakin gode masa. Wannan appointment da Super Sanata Barau Jibrin Maliya ya bani a Abuja, wato ya gama mun komai. Ana zaton wuta a maƙera, sai ga ta a masaƙa. Wato Super Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya buɗe masa ƙofofin samu, Allah ya ida nufi, duka abin da ya sa a gaba Allah ya yi masa. Me za a ce? Kaga mai ce wanda yake ɗauko ɗan da ba ɗan kowa ba ya mai da shi ɗan wani. Barau Jibrin Maliya, kaga dai ni ga ni ba kowa bane ni, musamman a hanyar tafarkin siyasa. Ana kallo, suna kallo na ma kaman wani shagiri girbau, wasu na kallo na kaman wani bugun shaho, wasu na kallo na kamar ma ban kai ba. Amma yau ya ce da ni ba ma siyasa ta local government ba, ba ta chapter ba, ba ta local government ba, ba ta state ba, in tafi federal government. Ai ni ba abin da zan ce da Super Sanata Barau Jibrin Maliya na huɗu a Najeriya sai godiya. Allah kyautata masa, shi ma ya biya masa buƙatunsa, saka iyalansa da alkhairi da magoya bayansa. Shi Madaki, wato Allah ya saka masa da alkhairi. Idan Super Sanata Barau Jibrin Maliya yana da mutum huɗu a Najeriya, ba a Kano ba, irin su Shitu Madaki, to ya kwanta yayi bacci, naman sana jaka. Alhamdulillah.
Wai batun da ake na cewa a can gidan da ka koma ma kamar a wahala kake.
Ba wani welfare, ba wani jin daɗi, kamar dai an takure ka, kuma yanzu ka zo kana batun cewa gashi kana godiya akan wani abu.
Eh, to ai ka san shi da aka ce da makaho ga ido sai ya ce ɗoyi yake. Me dalili? Saboda ya san ba zai samu ba. Yanzu wanda zai kalle ni, duk da na gaya ma zazzaɓi na yi wajen kwana na 5 a asibiti a kwance, amma duk da haka in ka kalle ni ai ka san ba magana ka kalli wahala a tattare da ni. Alhaji, tun daga kan mu'amalata da maganata da zance na da tafiyata, ba abun da bai canja ba haɗuwata da Barau Jibrin Maliya.
Wane irin canji? Ana magana cewa fa kamar kai ma yanzu ana cewa ko akwai ƙishin ƙishin dai na wasu maganganu a bayan fage.
Kishin kishin ɗin me? Ka ƙyale ta 'yan kiɗan ki na jiyo. Na farko da a ƙafa nake yawo, yanzu a mota nake yawo. Kuma mota na gaya maka ta foundation. Foundation ɗina fa yanzu ya isa yana da motarsa da take yawo, duk wanda yake a jihar Kano yana gani, kai har su irin Jigawa, Katsina, Kaduna suna gani. Kafin kuma tawa na gaya maka lintsimemiya mai tafiya ɗai-ɗai a kan titi ta zo.
Eh, wai cewa aka yi tun wancan lokacin alƙawuran da aka yi zayyano maka kamar ba su gama cika ba, kuma wasu har yanzu ma babu alamunsu, babu motsinsu.
To wani irin alƙawarka? Nan fa na shigo na faɗa a nan, ran da na shiga aka bani abun da ba shi zuciyata ma take tunani ba. Kwana na ɗaya a cikinsu aka ƙara min wani abu. Sati na ɗaya aka bani mota, aka ban, aka ban, aka ban, aka ban, aka ban ba adadi. Wani abun ba zai faɗi ba saboda me? Tsakanina da Super Sanata sai dai Allah.
To ina
Super Sanata kira na yake yi, in ma ban kira shi ba ya ce da ni, "Habuna, lafiya?" Wanda da kafin in zama yaron Super Sanata akwai mai cewa Habuna, amma yau Super Sanata shi ya nuna cewa Habuna ne. Dan na gaya maka iya wannan abun kaɗai, iya wannan wanda kai da ina a jihar Kano tunani na a bani ko da SR, ko da SR ba a bani ba, ballantana SA, ballantana SSA. Amma Super Sanata ya ɗauko wannan, wanda idan nayi fushi ba daban ba dan kan in faɗa ba, sai in ce ni ɗin nan yanzu in zama ni ne mai naɗa SA a jihar Kano.
Kenan kana so ka ce yau ta fi jiya kenan?
A'a, ta yaya ma za ka haɗa? Ai kai ma ka san haka, jiya ba ta wuce ba, to kuma ni jiyan me ta min? Yau ce ta min.
Duk abubuwan arzikin da aka sassamu a wancan tafiya.
Eh to, alhamdulillahi, kullum ni ina faɗa, da ban yi gwagwarmaya a can ba da wani ma bai san ni ba. Kuma ni ba na gaba da kowa, ba na ƙin kowa, ina wa kowa fatan alheri.
Kenan dai har gobe kana alfahari.
Amma dai ni Barau Jibrin Maliya shi nake.
Har gobe kana alfahari kenan da tsohuwar tafiya.
Alfahari na me to?
Na cewa ita ta kawo ka zuwa yanda kake yanzu.
To ai na gaya maka wani abu guda ɗaya, idan uwa bata haifo mutum ba zai girma har ya je kasuwa? Amma ni abin da nake gaya maka cewar da Barau Jibrin Maliya shi ya maida ni mutum.
Tsarin Kwankwasiya kuma su ne nan ne iyayenka.
Shi ya sa ni na Kana mun maganar wani maganar kiɗan ki na jiyo. Yanzu masu cewa wai zan bar
Ina batun da ake na cewa wannan gidan ma da ka je tura ka aka yi, akwai ranar da za a zo za ka je kun je kun gama wankiya ne za ku dawo inda asalin ku take.
To wace rana ita ce irin wannan? Yanzu kai ka taɓa ganin wanda ya sama yi tunanin ya dawo ƙasa? Ni yanzu ina yin siyasa ta federal government, sai dai in leƙo state ko in leƙo local government in ga me suke ciki, kuma ka nemi zancen in dawo, to na yi me? Me na manta da zan da ɗauka?
A wai ana ganin cewa nan ne dai tushe.
Alhaji na huɗu a Najeriya yana magana da kai. Ina magana cewa da idan yau ya ce a kawo shuhada'unsa, 'yan die hard ɗinsa gaban shugaban ƙasarmu mai albarka Bola Ahmadu Asiwaju, za a ce Sharu Habu Taɓula zo a kai ka gabansa. Gani ga shugaban ƙasa, gani ga deputy president, gani ga speaker na ƙasa.
To can ma a baya
To kuma shikenan sai in baro na in dawo, to in haɗu da wa?
Can ma a bayan ba kana cikin shuhada'un ba, kuma wannan power da matsayin nan kake riƙe da shi?
A'a, ba ni da shi. Alhaji, bara in faɗa ma wani magana, ba na son wata maganar. Duk da dai ku 'yan jarida aikin ku ne. Alhaji, kowa ya ce zai baka riga, Sai aka ce ka duba ta wuyansa.
To me hakan take nufi?
Barau ya ce zai bani mota. Tun kan na duba ta wuyansa na san zai ba.
Can kuma me kake so ka ce?
Amma ta yaya za a yi a ce azumi ne fa ya zo, azumi, yan uwana da maƙotana da masoyana suna jiran shinkafa, shinkafa nan da ake sa a baki, a bani in basu, ba a iya bani ba.
An ce wai gaggawa kai, gashi nan shugaban mawallafa yana ta raba motoci da babura da abubuwa.
Yana raban, ai da azumin ma ya raba shinkafar, amma bai ban ba, bai bani ba.
An ce ai ku kuna cikin yan gaba gaba wanda naku dunkulen sai dai a baku ku da jama'a.
Ka saurare ni ka ji, Yanzu wanda ya kasa baka shinkafa shi zai iya baka mota? Shinkafa, wanda ya hana ka shinkafa shi zai baka mota? Tsakaninka da Allah, eh, in dai ba abun dariya, yaro ya tsinci haƙori ba.
Eh, wai amma duniya tana gani ana ta bayarwa.
Dan Allah, wani ihun ki na jiyo kenan. Ai Bahaushe ya ce a banza ƙunshi a wani waje. Su Hausa sun san me nake nufi. Wanda aka yi kunshin da shi ma ba zai gani ba. Yaya za a yi tun da ranka ba a taimake ka ba sai ka mutu? Ai wannan al'ada ce ta mutane.
Wannan mutane.
Za ka riƙa fama da rashin lafiya, ba za a baka magani ba. Kana fama da yunwa, ba za a baka abinci ba. Kana mutuwa sai a ɗebo shinkafa da kaji da wai a kawo gidanka ana Allah ya ji ƙan wani.
Kenan kana so ka ce tsohon tsarin ka haka aka yi?
Yawwa, da na mutu ni a siyasa, da a ce mutuwa na yi yanzu tuni na an ana ta kaza abu na ɗinsa. Amma da Allah ya taimake ni ina zaune, Super Sanata ya ce wannan bawan Allah muna son sa, muna ƙaunarsa. Ya ɗauko ni, ya kira ni, ya zo ya mun tagomashi na arziki, ya mai da ni mutum. Yanzu kai kana kallo na, kowa ya san na canja. Kuma kamar yadda nake faɗa, Super Sanata ya ce ba fa Sharu Habu Tabulan da kuka sani ba ne na da, wannan wani sabo ne. Ya ce siyasa ba da gaba ba, ba da cin mutuncin wani ba. Ya ce duka yan uwana ne. Ai siyasa a yi ta, mu burin mu Allah ya taimaki Najeriya, ya taimaki Arewa, ya taimaki jihar Kano. Don haka ba abin da Super Sanata yake so irin ci gaban Najeriya da Arewa da jihar Kano.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'umma Najeriya gaba ɗaya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da yi wa shugabanninmu da gwamnatinmu mai albarka ta Bola Ahmad Asiwaju addu'a. Ubangiji Allah ya tallafa mata a samu sauƙin rayuwa. Kuma Bola Ahmed Tinubu, in dai irin su Sanata Barau Jibrin Maliya suna jikinsa, a yanzu baka ji mutanen Fage ba. Ina miƙa mu godiya ga wannan gwaggwaɓar kujera da Super Sanata ya sa aka kawo ta Santaral mazaɓar Fage ta ata minista guda.
Wai amma an ce ai ko ƙwacewa aka yi daga dama aka mai da shi wani hannun.
Ina gaya maka, ni godiya nake taya al'umman mu na Santaral, muke wa mutanen Barau, muke yin murna. Sannan ina miƙa godiya, mutum huɗu ne a gidan sanata, babu irinsu. Ina gaya maka, na farko mai gidana mai share kukana, shi Madaki, sannan Tumfafi, sannan Profesa, sannan wa sai ka sa karkasara. Wayannan mutanen da kuma dukkan kabinan ɗinsa, Super Sanata suna ƙoƙari.